Wannan kuma shirin zai leƙa unguwar Sheka, kamar yadda Bahaushe ke cewa komai nisan tsuntsu sai sama ta ga bayansa. Sai ga shirin dinan 'yan bijilanti a Kano ta ga bayan tsagerin matasan da suka hana unguwar ta Sheka zama lafiya da kewayenta. Babban kwamandan 'yan bijilanti na jihar Kano, Alhaji Shehu Rabiu, shine ya bayyana hakan a wani sumame da suka kai unguwar ta Sheka da aka yi masa lakabi da Shege Kafasa. Wannan fa ba zagi ba ne kawai dai, taken sumaman kenan da aka kai Sheka, inda ya ce sun tarwatsa duk wata majalisa ta 'yan daba a unguwar, kuma ya ƙara da cewa a shirye suke wajen ci gaba da samar da zaman lafiya a Kano, musamman a lokacin da azumin Ramadan ke karatowa. Yana mai tabbatar da cewa duk wanda ya ga ɗan bijilanti a yanzu ya san ya shirya samar da zaman lafiya, tun da dama kowa ya ga kwai to fa da askinsa ya gan shi.
Kamar yadda ka yi wannan magana, idan ka duba, wato mafaro ta ɓangaren Sheka, an samu kwanciyar hankali da natsuwa, musamman yadda aka samu cikakken haɗin kai da sauran jami'an tsaro, domin idan ka duba da su jami'an 'yan sanda, civil defense da vigilante da sojoji, su suka shiga ciki suka taka rawa kuma aka samu kwanciyar hankali. Kuma babban jin daɗin da zami shi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya yi magana sosai mai kaushi, wanda dukkanin wani jami'a, wani shaki zai yi la'asar. Duk da a yau ɗin nan ma wasu marasa kunya sun fito nan bakin Rimi domin sun fare wa mutane ta'addanci da kwacen waya, inda muka same su muka raka su kuma muka fafuke su, jama'a suka samu damar kasa kayayyakin su. Kuma har yanzu area tana cikin kwanciyar hankali, domin ko yanzu ka je za ka ga mutanen mu. Wato mun kore su ne domin ba su tsaya ba, ganin cewar mun yunƙuro, sun tabbatar da cewar in muka haɗu da su to ba za su ji daɗi ba, ba za ta yi musu kyau ba. Kuma wannan ita ta kawo kwanciyar hankali da nutsuwa. Ko yanzu in ka shiga kasuwar za ga ana ta hada-hada.